Can muna tare da ku dai cikin wannan shirin namu, inda za mu tattauna da ku watan da kuma bakin da suke cikin shi kansa wannan zauren a kan watan fim din Sanda. Muna tare da su kansu jaruman nan ɗaya bayan ɗaya, inda za mu ɗan tattauna mu ga irin nasu watan role ɗin da suka buga cikin wannan fim ɗin da kuma irin saƙonnin da yake cikin fim ɗin. Amma dai kadda ya fi kumanta, yau kuna tare da ni ne Amina Abu Umar, aka Nomis G, aka The House Rapper, aka The House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kauce. Ku zauna gaban talabijin, inda ina ganin cewa fa a nan gaba kaɗan za mu ɗan tattauna da ainihin baƙonmu, ɗaya daga cikin jaruman da suke cikin wannan fim ɗin, watan na Sanda, watan Tijjani Asase. Su ku zauna gaban talabijin, kar ku je ko ina.
Sanda.
Ok, to kamar yadda muka ce dama dai ku ɗan zauna inda za mu ci gaba da tattaunawa da Tijjani Asase. Na farko dai zan iya cewa dai to mu ɗan caccafke yau.
Kauce.
This is Tijjani Asase.
Kai kauce.
Yau ban sani ba da rap za mu fara ko dai a aja rap ɗin tukunna.
To ai ba filin rap muka zo ba.
Yauwa, amma dai nan gaba sai ka taɓa mana shi ba.
Nan Tijjani Asase ne zo maka, amma kuma kamar kana tare da El Yakub ne.
Eh, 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 gaskiya ne.
Da abin da za ka yi yanzu za ka yi magana ne akan El Yakub.
Yau to ba komai.
Ya.
Yanzu dai abin da nake so mu ji wata a cikin maganan a ainihin fim ɗin Sanda ne nake son mu tattauna. Na san jama'a sun riga sun san wane ne Tijjani Asase. Eh, amma ban sani ba ko za ka ɗan ƙara kaɗan, saboda ka san shi mai kallo kusan fa wani a yau ya fara kallo.
Eh, haka ne. Ka san ni ba zan iya cewa AKA AKA AKA, ba zan iya jirowa ba.
Eh, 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 eh,
Amma kamar kullum sunana Tijjani Abdullahi Asase, wanda kuka fi sani da inkiya ku ce El Yakub, da kuka kira ni da Kanabaro duk ba laifi ba ne.
eh,
Kai in ka ce min Adahama ma cikin shirin gidan Badamasi is okay.
eh, eh, duk is okay, gaskiya ne to.
Duk ɗaya ne eh. Amma real name ɗin Tijjani Abdullahi, inkiyar kuma ita ce Tijjani Asase.
Eh, gaskiya ne. To ka san ni akwai wani abu da nake so in tambaye kafin dai mu je gaba ba.
Eh.
Ni tintin nake so wannan, ni nake so in tambaye ka, amma na san jama'a da dama ma za su so sani shi Asasan menene Asase?
Asase?
Eh.
To yana da shafi da yawa. Na samu Asase a kala gida uku ne.
Okay.
Na farko dai a marigayi Tijjani Ibrahim ya ce wannan yaron ya iya assassination.
Okay.
Kaga sai mutane suka ɗauke shi yawa.
Yanzu inda na gano wata inda aka samu ita wannan kalmar kenan. Eh, gaskiya to na ma fahimci eh.
Eh. Yawa, sai ya ce ya iya assassination.
Mm.
Daga lokacin sai ita kuma wata mata a lokacin da suke aiki da ita, in ta gani sai ta ce assassin, ka gane?
Mm. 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 Eh.
To shi ma wannan sai i tasiri haka. To a harkar bal ma kuma haka ake gaya mu a unguwa.
Eh. Mm.
Ka gane, sai abin ya yi kamanceceniya da irin wannan abin.
Gaskiya ne. Eh, na gane. To masha Allah, yanzu inda za mu ɗan je shine wani role kai aka play a cikin wannan fim ɗin Sanda?
Wato a cikin Sanda sunana El Yakub.
Lalle Yakubu.
Wannan mutum ne mai son kansa da yawa.
Mm.
Ina son kaina kuma mai son iyalinsa.
Mm.
Babban matsala ta shine iyalina.
Kawai.
Eh, shi kuma duk mutumin da yake son iyalinsa to yana da son zuciya kuma yana dole sai ya ga ɓacin zuciya.
Mm. Yana manta da waɗansu. Dole su. Gaskiya ne.
To ni bani da wani abu gaskiya face zan iya yafe ma komai, amma banda abin da ya shafi iyalina, ka gane, ko kuma wani haƙƙin kaina da kaina.
Mm. Na gane.
To don haka role ɗina wani mutum ne mai son zuciya, mai son ganin farin ciki na, kawai abin da nake so ya zama ya tabbata, kawai shine farin ciki na.
Na gane. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu ina a to inda za mu je a gaba ba da shine wani scene ya fi burge ka cikin fim ɗin to Sanda?
To ai ni ban taɓa yin na banza ba a ciki.
Majority duk suna na sai na gansu an sa su, an yanka su, an sa su a TikTok.
Eh. Okay.
Kaga dan haka ban taɓa yin na banza ba.
Eh, amma ka san akwai wanda zaka ce kai wannan scene din ni ya fi burge ni, ko dialogue din cikin fim din, ko kuma wani basarwa da kai, ko kuma wannan irin san da kake nuna 'ya'yan naka da iyalin naka, za a iya samun wani wuri da ya fi maka kyau kai ya fi maka daɗi.
Wanda ya fi sai dai wanda ya fi cin raina.
Ok, to ne fi ciranka.
Wanda lokacin da nake yin shi nake jin sa kamar gaske. Lokacin da na shigo gidana su normal, kawai sai na zo na tarar da Sanda akan dining table ɗina yana cin abincin gidana. Maƙina duk duniya wanda bana son in gan shi a fim ɗin, bana son in haɗa ido da shi a fim ɗin, wanda nake son in ga gawarsa a fim ɗin, gashi ga matata yana cin abinci a gida. Ina matsowa ya ɗauki wuƙa ya ɗora wa matata akan wuyanta. Ka wannan scene ɗin, ai ana yin scene ɗin ma sai na ce, "Kai director, wannan ai cuta ne, an cuce ni wannan scene ɗin, ai wulaƙanci ne wannan scene ɗin." Ka gane? Just wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin scene ɗin da har tarewa nake ma in kalla in ƙara kalla. Ka gane? Irin yana da takaici a cikin fim ɗin a matsayin character ta babban mutum ɗan siyasa gogegge wanda ya raina kowa. Ka gane? In ba iyayen gidansa ba. To yau ga wani yaro ƙarami jinjiri, ka gane, yana yawo da rayuwarsa, yana yawo da hankalinsa. Eh.
Wani scene ne ya fi baka wahala a cikin wannan duk suna
Ya bani wahala?
Eh.
Gaskiya scene ɗin da ya bani wahala shine wanda ba zan manta ba, wani scene ne na mafarki. Na zo cin banza, na yi waya zan karɓi wani abu, ina gane na zo ina fitowa, kawai ina juyowa muka ido da biyu da Sanda da zabga zabgan wuƙaƙe guda biyu a hannunsa. Na juya, ban san lokacin da na saki waƙa kai da gaske ma fa, sai daga bana ya faɗi. Na kalli wuƙaƙen nan harare jajaye kal, ga mugun tsini a jikinsu. Ya kai kalle ni daman kuma ya alwashin ni da shi mun haɗu sai dai wani ba wani ba. Na juya, to abinka da a ranar na kwashi rice, na ci abinci, muna gidan Abu Sahaila, mun sha shayi, mun ci shinkafa da kaza, ciki ya ƙoshi kamar kazan abinka da mai jiki. Na gaya maka sai tubur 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 sai gudu. In na juyo kawai sai ga shi kuma daman yaron ga ƙuruciya, ka gane, a lokacin kamar ziga shi ake yi irin, sai ya dage da gudun. In ya dage da gudun kawai na ga na juyo kawai sai in gan shi tubul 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 tubul, kawai sai in gan shi sai riga. To wani lokacin sai an tsaya, yake daraktan maye ne shi ma ya dage sai ya samu abin da yake so. Wani lokacin sai an tsaya, sai zauna yara su neman fifita a ban ɗan ruwa in sha, sannan a ci gaba. To gaskiya na sha wahala a wannan scene ɗin sosai.
Next question na gaba da za mu har zan so in tambaye ka, da wa ka fi so a haɗa ka a scene a cikin fim ɗin, wanda ka fi jin daɗi aiki da shi in scene ya haɗa ku?
Ai haɗin in ka ce Sanda, fim ɗin Sanda, magana kake akan Sanda da El Yakub.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Duk abin da kake magana, duk inda za ka je ka dawo, kawai magana ce akan Sanda da El Yakub.
Gaskiya ne.
El Yakub mutum ne mai naci, ya ƙi haƙura.
Gaskiya ne.
Sanda mutum ne mai son iyayensa. Har gane shi kuma mai duk inda ka taɓa janibin iyayensa ko mutuncinsa to sai ya rama.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Shi kuma El Yakub mutum ne mai a'a lalle sai ya ga ƙarshensa. To don haka babu wani mutum da zaka so ka yi aiki da shi face abokin enemy ɗinka.
Gaskiya ne. Mm.
Ni so nake in ga faɗuwarsa.
Gaskiya ne. Mm.
Shi kuma yana mutum ne mai afuwa da yawa. Yana mun afuwar da yi mun ya kamata ce ya kashe ni kawai an wuce mazancan.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Amma yana da afuwa saboda yana kallon matata a matsayin uwa.
Na gane.
Ni kuma matata duk duniya babu da nake so irin ta. Ita kuma ita ke roƙon min afuwa.
Gaskiya ne.
To don haka duk lokacin da za mu yi scene da Sanda da Hajiya Babba da El Yakub, to dole in kasance cikin farin ciki.
Mm. Mm. Mm.
Kai da ƙyar ma ake scene ɗin.
Na na gane.
An ga daraktan saboda sai ka ci dariya. Ka gane, sai abin ya baka haushi ya baka dariya.
Na gane. Mm.
Eh, babu wayanda nake so ya gaskiya kamar su.
To na gane. To okay, to yanzu akwai kuma wani abu da ni nake so na tambaya da na san maybe ba lallai mutane waɗansu hankalin su ka gane ya kai ga wurin ba, amma ga wanda suke cikin masana'antar ina ganin cewa waɗansu da dama suna da tunanin wannan a ƙwaƙwalwar tasu.
Mm. Mm. Mm.
Da za ka ga cewa kusan cewa 'yan kwan a cikin wannan fim ne na ga kamar an karkata ana fim irin kamar action, kamar daba da sauransu.
Mm.
Za ga duk fina-finan da ake yi a Kannywood sai kusan ba wannan layin ake bi ba.
Mm.
Layi ne kawai na soyayya, na wani waye da sauransu. Amma na ga kamar yanzu a dalilin wannan fim din sai na ji ganin kamar kowa kuma yana son a dawo irin fina-finan irin haka.
Mm.
Wani saƙo ake so a tura mutane da shi wannan fim din?
Shi na fi son Duk a cikin yan fim ɗin ba wanda nake so a yi wa tambaya irin wannan face ni. Mai Sanda yake nufi, me ma'anarsa, saboda na fi kowa sanin, ka gane, fim ɗin da kuma mai fim ɗin ko meye tunanin, meye dream ɗin mai fim ɗin. Na farko dai, shi labarin Sanda, shi wanda ya ƙirƙiri labarin kamar abin da yake zuciyarsa ne ya fito da shi duniya ta gani. Amma mutane suna kallon dabar, to ba dabar ba ce ko yunkurin dabar, a'a, soyayyar da yake tsakaninsa da Ammi, to a gaske ma haka soyayyarsa take da mahaifiyarsa. Yana kallon mahaifiyarsa idan yana yin fim ɗin, yana kallon Ammi ta cikin fim ɗin kamar uwar da ta tsuguna ta haife shi. Idan aka ce wane ya taɓa Ammi, haka ike ji a ransa. Kuma idan ka kalli mu a society ɗinmu na kamar in ce ma Kano ko arewacin Najeriya, ko yaro lalacewa ya zama ɗan daba ko ya zama ɗan iska, ana kallon sa anguwa ya addabi mutane. Ka je ka ga rayuwarsa da shi da babarsa, za ga yana bala'in son uwarsa, za ga uwarsa tana lallaba shi, dan ubansa yana iya ɗaukar hannunsa ya kama shi ya ba 'yan sanda su tafi da shi, amma ita uwar ba ta iyawa. Ka gane, yau a ce an kama shi a cikin kaza, kai in a cikin wani irin ƙazanta aka kama shi, uwar sai ta zo tana roƙo. Wani lokacin har za ga hukuma ma su ne mata gori, kun lalata 'ya'yanku, kun yi kaza, tana Allah ya shirya, ku yi haƙuri, in Allah yadda ba zai ƙara ba. In zai sau dubu za ta ce in Allah yadda ba zai ƙara ba, tana son ya daina a rayuwa. Shi sa za ka ga suna da duk inda ɗan shaye-shaye yake, ko ɗan daba, ko mai son daba, ko mai kalan daba, ko ɗan zara, ko waye, za ga yana son mahaifiyarsa. Za ga suna da wannan aƙida kamar ɗan shaye-shaye ne. Duk inda kai motsi kai magana, ai environment ɗin Kano ne haka. Rayuwar mu Kano muna da addini, sannan al'adar mu tana kamanceceniya da addinin mu. Yau sai ga ɗan shalu shi magana, a mu a cikin Annabi Muhammadu muke ci, ka gane, abu yake fa, amma za ka je yana cewa mu wallahi sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Just akwai addini a bakinsa saboda environment ɗin ne haka yake. Yawa, to don haka shi abin da fim ɗin ya kunsa, fim ne yake magana akan tasirin iyaye, ka gane, yawa, wanda kuma idan al'umma suka yi da hankali, duk lokacin da ka samu mutum kamar Sanda, to abin da yake nema gadin. Idan ka kira shi sai ka ce, yaya ina kallon ka mutumin kirki, ya ina kallon ka mutum nagari, ya ina kallon ka mutum mai son iyaye, mai son addini, mai son kaza, me isa kake aikata kaza? Ni ba haka nake kallon ka ba, ga yadda nake kallon ka. Idan ya ganka sai ga yana durƙusa maka, sai ga yana maka biyayya, in zai yi wani abu yana ganin ka sai ya fasa. Ka gane, saboda akwai kunya, akwai imani a zuciyarsa. Amma in dimo za ka fara ɗan iska, me ake da ɗan wani lalatacce kaza da kaza, ko da yaushe zai lalace ne, zai lalace ne, haka rayuwar take.
Shi wannan shirin na Sanda, irin wannan labarin za mu iya cewa kirkirarren labari ne ko da dama abin da yake faruwa ne shine aka amfani da shi aka rubuta fim din?
Ai shine abin da na gaya maka, nake cewa dream ne da yake fitowa daga heart. Ka gane, shi makirkirin labarin wani abu ne da yake touching mind ɗin shi, sai yake fito da shi, amma ta wata siga. Me dalili? Profession ɗin shi daba, to dole sai ya sa ma daba. Amma abin da yake so ya nuna maka yadda ɗa yake son uwarsa, yadda uwa take son ɗanta. A environment ɗinmu kamar irin Kano, Kaduna, waye waye haka, arewacin Najeriya, abubuwa guda uku suna da tasiri a cikin idon mutane. Sannan mu a al'adar mu ce take kamanceceniya da addinin kamar yadda na gaya maka. Yanzu misali idan aka zo aka ce yau a ga gidan malam wane, kana son aure a gidan, ka gane, sai aka ce me sana'a, sai a ce makaɗi ne. Sai ka ce makaɗi, yanzu dan makaɗin za ku ba shi yarsa yaku? Sai aka ce me sana'a, sai a ce dan bal ne, yanzu dan bal ɗin za ku ba yaku? Me sana'an shi? Ai mawaki ne. To yanzu mawaƙin za ku ba wa yaku? To a iya wa'annan misali a ce maka Sokoto, Katsina, Jigawa, Kano, ka gane, su ne a Zamfara, su ne suke da irin wannan abu saboda al'adarsu ce da take kamanceceniya da addininsu. Amma yanzu Jos in aka ce kai dan bal ne, da gudu har munna ake, ai wane pro ne ya zo gidanmu neman aure.
Kowa na son ka.
Amma kuma ka san su ko ba su taɓa ɗaukaka wani mai sana'a ba. Amma da ka ja ƙarafuna masu nauyi kuma sai kuma kowa kuma sai ya zagayo.
Eh, a yanzu a'a, to in na dawo na tambaye ka yanzu nan ɗin da na lissafa maka, za su ce Ahmad Musa ba sana'a yake ba?
Eh.
Za su ce Shehu Abdullahi ba sana'a yake ba?
Sosai ma kuwa. A'a, to ai akwai waɗansu ma malaman da suka ce sun ci arzikinsu, na ce au ake ashe ma akwai motsi kenan a wurin.
To ka fahimta, a al'adar garuruwan ne haka, su al'adar su ce haka.
Eh, eh, al'adar su. Eh.
Amma yanzu misali zaka je yanzu kana bal a Jos, ka ce kai a ce wai an zo neman aure, a ce me sana'anka? Ai an bal ne ana munna.
Wallahi tallahi. In ka je Kaduna ko Kaduna ne dukkan sauransu duk kowa ya san cewa eh harka ce ta cin abinci.
Kaduna, Abuja, to kowanne. To in ka kalli rayuwar Sanda, to the same thing rayuwa ce irin ta environment ɗinmu da take faruwa.
Mm. Hmm.
Allah yana iya fitar da abu mara kyau daga jikin mai kyau, yana iya fitar da mai kyau, ha gane, daga jikin mara kyau, ha gane, ana iya samu haka.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, eh, gaskiya ne. Mm, gaskiya.
Sannan a koda yaushe kalmar da nake faɗa, in dai zaka ce wani tsinanne ne, wani ɗan iska ne, wani, to ba zai taɓa gyaruwa ba.
Eh.
Amma zaka ce ya ana ganin girman ka, ana ganin mutuncin ka, zaka dinga yin haka.
Gaskiya kuma aka ce wai in ka je kullum kana tsine ba kana addu'a ba, to za ka ga cewa fa in baka yi wasa ba ma a danginka, a gidanka, a 'ya'yanka kai ma za ka samu irin waɗannan.
To to majority dai gaskiya wannan tasirantar fim ɗin ya taransu da shi mai fim ɗin, irin yanayin da yake son mahaifiyarsa, irin yanayin da ya ɗora karaktarsa fim ɗin a fim ɗin ya ɗora kansa.
Mm. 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 Na gane. Mm. To shi wannan shirin na a Sanda wannan mai dogon zangon, kai ne shugaban shirin? The executive producer?
Eh, ni ne nake gudanar da ɗaukar nauyin fim ɗin.
Okay. Masha Allah.
Eh.
To yanzu kamar misali a ce yanzu abin da zan so in daɗa sani shi, tun da ka san shi fim waɗansu har yanzu mutane waɗansu kallon fim suke kawai kamar fa a sadaka. Har yanzu waɗansu ba su da cewa da budget da ake fitarwa da kuɗi da location da waya ba gani suke har yanzu Kannywood ina irin kawai da an zaga nan an samu wuri kawai an kira wancan an kira wannan kawai za a iya haɗa fim. Kuma ni na san cewa series duk dabarun da ake yi banda series.
To fahimta ce, amma bari in gaya maka wani abu. Lokacin da na je gurin mahaifina, mahaifina kasuwanci yake.
Mm.
Na ce ina son ya bani aron naira miliyan 2 zan yi fim. Ina kwance na gida ko kallo na bai ba. Ya ce miliyan 2, to ta ina za ka mayar min da ita? Ta ina za ka mayar min da miliyan 2?
Eh.
Da na kalle shi na ce masa ga ta inda zan mayan maka da kuɗin.
Eh.
A gane?
Eh. Eh.
Ga ta inda zan mayan maka da kuɗin. Wallahi bai san lokacin da ya miƙe ba. Ka san aka ce maka mutum kasuwanci ne.
Gaskiya ne, eh.
Ka gane? Aka cewa kasuwanci ne.
Eh.
Bai san lokacin da ya miƙe zaune ba.
Mm.
Kuma aka ban kuɗin, shine asalin silar samun jari na.
Gaskiya ne.
Ni ba wai a Kannywood na samu jari na fara fim ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ni mahaifina ne ya ban 2 miliyan a rubuce, ka gane, na shigo da su Kannywood na fara fim.
Mm. Mm. So yanzu wannan fim ɗin ya gina da budget ɗin shi mai ɗan nauyi kenan.
A shi wannan ana kashe masa 10 5, ka gane, ba kamar irin wancan ba.
Mm. Mm. Eh.
In ka kalla ana mai fim din kamar ba dan riba ma yake yin fim din ba.
Na gane. Ina gane. Gaskiya ne.
Yana yin fim din ne don biya wa kansa buƙata.
Don biya kansa buƙata.
Yawa, biya wa kansa kamar dream dina.
Gaskiya.
Yaya za a yi duniya ta kalli dream dina?
Mm. Gaskiya.
Yawa, kuɗin da ake kashe wa Sanda gaskiya a cikin series, zan ce maka ba wai shi ba a kallon gida, fashion ko mota ko a'a, yadda ake budget ɗinsa ake kashe.
Gaskiya. Mm. Ko eh ba kalan.
Gaskiya na jin gaskiya a Kannywood samun fim ɗin da ake kashe wa kuɗi kamar Sanda.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Gaskiya ana rubutunsa fa kaɗai suna iya wata 2 ba.
Okay, wa yake rubutun? So marubutan.
Akwai wani rubutun sun kai wajen, akwai Ibrahim Birniwa, akwai Papalaji, akwai
Mm. Eh. Cikin su marubutan kenan.
eh, wajen akwai yawwa, akwai Koguna.
Mm.
At least sun kai wajen mutum biyar.
To amma shi a cikin garin Kano a wani unguwa ake yin sin wannan ko ina?
Ai ko ina, ko ina, duk inda fim ɗin ya nuna Jakara, mun taɓa tsaye da bakin asibiti, junction ɗin da zaka shiga emergency, mun yi shooting.
Okay. Eh. Mm. To yanzu ba ku tunanin cewa nan gaba za ku yi fita ku bar garin Kano?
A za a fita wana, za a fita.
Okay.
Wannan season ɗin ma da ya wuce ba da ban na hana ba saboda budget ɗinmu, da ma muna Port.
Mm. Mm. Eh. Okay, to masha.
Ni na hana, amma mun je Abuja mu.
Mm.
Eh.
To me kake da shi abin da kake nake tunanin zaka gaya wa 'yan kallo domin su samu to a na gaba da zai fito, domin yanzu an tafi hutu kenan ko ina ganin kuma za a dawo, amma me kake sa rai 'yan kallo za su tsinkaya a nan gaba?
To gaskiya, eh. To gaskiya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana ta Sanda, idan na ce ma zan faɗa maka abin da zai faru a season 5, in na gaya ma sai ma ƙarya. Saboda shi Sanda ya haɗa wasu abubuwa. Na farko dai mai ba da umarnin ba sai na gaya muku ba. Kun san shi fitaccen mai ba da umarni ne kuma wanda yake ɗaya daga cikin gwanaye na masana'antar fim. Sannan as producer yana da gogewa haka. Sannan jaruman da aka ƙara a cikin fim ɗin kun san ba ma sai na faɗa muku ko su waye ba. Sannan na biyu, fim ɗin za ku ga yadda ake bashi dama Dama ake bashi duk in abin da fim ɗin ya nema sai an samar masa, duk abin da ya nema sai an samar masa. To wannan jinkirin da kuke gani, to ko editan ma da muka yi magana da shi sai da ya ihu ya dariya. To kawai sai dai kun gani.
To masha Allah.
Kawai ba zan iya cewa kawai saboda kai su ce ai a sashi ashe ma abin da ya gaya mana ba haka ba ne. To wallahi ni dai ina jin sanda dai sanda dai sanda dai, to sai an koma kamar ba wani abu da ake kallo in ba shi ba.
Gaskiya ne. To masu kallo da yanzu ina ganin dai a nan muka dan dakata watan tattauna da tattauna mu da Tijjani Asase, watan El Yakubu na cikin Sanda. Ina ganin saboda haka kuma sai ku dan basar inda sai kuma a cikin sashi na gaba inda za mu sake a duba mu ga waɗanda za mu tattauna da su. Na gaya muku cewa a ainihin jaruman ba suna nan fa da ma'aikatan wannan kamar fa behind the scene din ne, abin da ya faru kuma da abin da za ku zinkaya a nan gaba. To kada kuma ta kuna tare da ni Nomis G aka kai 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 kauce.
Sanda. Sassauci Islamic medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muktar Sa'id, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta yi fice gurin bincike a cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi. Albishirinku masu cutar HIV. Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike, ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV gaba ɗaya bi iznillahi. Ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba. Dole sai mun yi bincike, mun san kana wani mataki ne domin mu san adadin maganin da za mu ɗora ka, ka rabu daga cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Na dawo gare ku masu aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Yana sa ƙanƙancewar gaba, yana sa saurin inzali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana hana aihuwa, yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kai idan istimna'i ya yi ƙarfi a jikinka, ka ce sihiri aka maka ko samu, to ba shi ba ne. Istimna'i ne. Muna da maganin da za mu baka, ka yi flushing ɗin shi gaba ɗaya, ka samu lafiya bi iznillahi. Ina masu fama da sanyi? Sanyi sunansa ɗaya ne, sanyi, amma illolinsa yana da yawa. To muna da maganin sanyi kowane iri ne, za mu ba ku kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah. Ina waɗanda aka yi wa sihiri ko sammu? Ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka, muna da maganin da za mu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah. Cibiyar Sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex, shago mai namba 36 saman Bene. Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya, kowane jiha, kowane ƙasa, cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka, insha Allah.
Sassauci Islamic medicine, mun zo.